Muhammadu Ɗahir Daura, ni ne na binta baban Audu. Sama haka san ga kuma Audu da Audu. Maramari na Mairo ga na Hafiya mai aiki. Ha, mu taɓo labari dan gwadan bara aka yi. Alhamdulillah ya aka bara Ahimu ɗan jagora wanda baya saka ma a rami. Ha, ko ina ka ja mu ka kai mu. Alhamdulillah, maganar Idi Wanzami na gayar gagawa aikinsa ya fi biɗa ciwo. Idi Wanzami ka bi yana yin aiki kamar ana fiɗa ɗan tauri. Idi Wanzami arga da tausayi shi babu. Wai wanzaman kirki suna yawo da zabira. Idi Wanzami sai ya zubo arkarsa a sanho. Arkarsa guda huɗu, kowace arka ga sunanta. Ɗaya kura kyasu da gashi, ɗaya ladan gina jikin. Akwai wata wa aka samu, sannan ga ƙare dangi, amma ita ƙare dangi idan ta fito daga sanho nan mutum 1000 sa ƙare. Wanzaman kirki kowa ana mawahin arza. Iri wanzami da dutsen nika yake wasawa. Na tashar gagawa ko ya samu bulo na siminti. Subhanallah. Sannan wanzaman kirki suna yawo da ƙaho. Iri wanzami bakin garwa aka fafe majaujawa ita ce ‘yar tsagu. Iri wanzami ga shegen ƙarfi a gurinsa, in ya yi ƙafansa ya ƙare, idan ya je zuƙa sai ya fito da autar hanta. Subhanallah, iri na tashar gagawa akwai wata arka tasa, ta ji tana daga sanho amma ta cinye tsokar gayi. Arkar wanzami ta ji ma sunanta warƙaƙu ya fi ƙurbat umma maralli kan ɗaya kurjama'u jamila. Kurjama'u jamila wannan ba a biya mata lada da kanta ma ta ɗiba. Idan ana yin aiki, rabi ta kwaso su ma sannan rabi ta ɗebo fata. Iri wanzami ni ne wata ran da na tashi, wata ran da na sauka garin su, ina yin yawo sai na sauka Faranshi. Rannan da na je ni Faranshi ina yin yawo sai na je tashar Gagawa. Da na sauka garin Gagawa na ce jama'ar Gagawa, zan yi tambaya a gare ku. Tambaya ta da wanzami a garin nan? Sai suka ce to malam, da wanzami a garin nan. Amma sai na ce ku kai ni gurin sa, don kwa ina son aiki sannan ai mini gyaran huska. Sai suka ce kai malam, shi wannan wanzamin mu ma da ka gan mu yan garin muna tsoronsa. Sai na ce ku kai ni gurinsa, tunda babu ido a gare na ai ya ji tausayi na makaho, ko zai muna aiki. Daga nan muka miƙe aka kai ni gidan wanzami. To da na je ni gidan na yi sallama na ƙara, na sake sallama na ƙara, ya yi shiru ya ƙare. Iri wanzami to daga can da ya motsa sai ya daka mini tsawa. Rannan da na ruɗe a bayan rannan ya daka mini tsawa. To ni da na ruɗe har igiyar wando ta tsinke. Dan an suka tsorata kan ajima sun je ɗan bata suka bar mu muna ta adanta. Subhanallah, Idi ya fito a gidansa yace kai tsaya makaho, ka zo ka dame ni, wai mai kake nema a gare ni? Na ce wanzami, na biyo labari da a ƙasan nan babu kamar ka. Na zo ai muna aiki sannan ai muna gyaran huska. Yace kai tsaya makaho, lalle na iya aiki amma tun da nake aiki na ba ni wa makaho aiki.
Subhanallah, da unwa makaho aski ne ga gara ma in daina sana'a. Na ce wanzami, mai ne ya yi zafi har ba ka wa makaho aski? Ya ce ai akwai dalili, in yawa makaho aski nan baya samun sa'a. Na ce wanzami, amma ka cika tambi kanan za a gun Allah da ba ga Allah shi ne mai komai, mai shi ne mai kowa mai komai, sai ya baka ka samu, in ya hana ka ba mai baka. Ya ce kai malam, wai ka zo aski ne ko kuma ka zo kai wa'azi ne? In wa'azi ma, in ma wa'azin ne za ka yi, zauna ga turmi a gabanka kai ta yin wa'azin ka mata su baka guntun tsaba. Amma tun da ya rantse shi ba ya wa makaho aski. Na ce wanzami, yo aini baƙo ne, yanzu na sauka garin ku, Idi daure kai muna aski. Ya ce ko kai raɓa ne, ni ba ni wa makaho aski. Wani mai kuɗi na garin su ya ce Idi wanzami, in dai sha'anin na kuɗi ne, ga dala 100 na baka, amma ba ɗari ta Faransa, ka daure ka wa makaho aski. Ya ce ba dala 100 ba, subhanallah, ko dukiyar gidanka ka bani, titin da ya rantse wai ba wa makaho aski. Ni ko da na tashi na zo ma ba shi kirari, ka ji ina masa wa'azi, na ce Idi wanzami, wanzamin wanzamai, shugaban ƙasa na ma'azza, daraktan yan aski, duk wani mai yin aski ai kai ne manajin darakta. Ya ce wanzami, Idi wanzami, duk wanda kake wa aski saboda zaƙin aski sai ya yi gyangyaɗi a gurinka. Ya ce wanzami, mutanen Madina na neman ka, suna neman ka, suna so a yi musu gyaran fuska. Ya ce kar ka makaho, lalle ka samo ni. Tun da ka bani kirari a kuɗin ka zan maka aski in dai arzikin ne ka samu. Ka ji ina yin murna, wai ni na san wanzami. To ya muka ƙare. Ka ji ina yin murna, ya gane ya kai ni gidansa. Yo da ya kai ni gidansa, rannan sai ya saka ni a zaure. Da ya sa ni a zaure, ina nan zaune a zaure. Ka ji ina nan zaune, sai na biyo ƙara na tashi. Ka ji ina jin ƙara, ina jin gigar gigar, wai wani ƙiƙar ƙiƙar, kosar kosar, gigar gigar. Ina yin murna, ni ta nake niƙan masara ne. Amma ta nake niƙan masara ne ko kuma ma ɓarzan wake. Ina yin murna, na ce wannan wanzamin lalle yana da kirki. Daga na zo aski, ga shi can yana mani ɓarza yau har farau farau zai bani. Ga ina nan zaune, daga can sai ga yarinya. Ta ce salamu alaikum, a yi bishiranka makaho, zan yi tambaya a gare ka. Subhanallah, wai mai kake nema a gidan nan? Yace yarinya, ai na zo ne a yi mana aski. Ta ce wa zai maka aski? Na ce Idi wanzami. Sai na ji ta yi salati, ta ce la ilaha illallah, ko kai baƙo ne a garin nan? In kai baƙo ne, tashi in sa ka a hanya kan Idi ya fito a gidansa. Nace yarinya, ai wannan sukar ra'ayi ne. Wannan wanzamin a guri na ba shi da aiki. Wannan wanzamin ga shi dan yana mani ɓarna yau har falau falau zai bani. Sai ta ce kai malam, lalle kai baƙo ne. In za ka tashi gara ka tashi, gara ma ka bar wata murna. Wannan ƙaran da kake ji ba niƙan wake ba, ba ɓarzan masara ba, kuma ba niƙan gero ba, duk ƙaran washin aska ne. Ni Sha nake abun wasa ne. Kaji ina nan zaune, Idi wanzami sai ya fito a gidansa, ya ce to tsaya makaho ne an na sai an shirya. Na ce shirin mai zane tun da dai na baka kira. Idi wanzami wancan na kayar gagawa. Ya gabara akwai wata mata tashi, matar Idi wanzami kwalba a ban rubutun sharri. Matar wanzami maƙuyar mutan gagawa. Matar wanza ita duk gonar da ta ratsa har abada ta daina ciyawa. Bayan wannan duk itaciyar da ta ratsa wannan itaciya ta bushe in ta yi fitsari.